Allah taimaki sarki. Ai mutanen garin nan in ka ga murnar da suke yi, suna cewa ba shakka wannan zaɓi an yi wanda ya kamata. Saboda kaga ba haraji, ba jangali, ba wata takurawa kowace iri. Saboda haka daman can sun yi ta addu'a Allah ya sa wannan abu ya tabbata, kuma ga ya tabbata. Ba abin da sai addu'a.
Alhamdulillah. Wato a bisa dukkanin irin wannan bayani da kai, na ji daɗinsa yadda ya kamata, kuma ina fata Allah zai ƙara shige mana gaba bisa jan ragamar wannan mulki da muke kai yanzu, kuma Allah ya taimake mu, ya taimaki wannan ƙasa ta mu baki ɗaya.
Kamar da Rasulullahi.
Gaishe ka bakin wake, gaishe ka bakin wake. Gaishe ka kujera, gaishe ka kujera. Gaishe ka ɗan mori, gaishe ka ɗan mori. Gaishe ka tija, gaishe ka tija. Gyara kintsi da kyau.
Suwa haka? Wannan daga ina?
Allah shi taimake sarki. Wannan ɗan tahaliki muka kama a cikin gandu ya yi kace-kace yana taɓarnar da 'ya'yan itatuwa.
Ƙarya kake ɗan talakawa.
Ya tsinci inibi, ya tsinci baza dabur, ga ruman diya iba.
Ƙarya kake ɗan talakawa.
Kai.
Ƙarya kake ɗan talakawa.
Wallahi ranka shi daɗe, talauci ne.
Matsiyaci fuska ba tsoka.
Talauci?
Talauci ne.
Ba ka zo kayan ko ba, ko kai bara ka ce a baka.
Wannan da ganin munafikin nan, wannan da ganin sa kuran tashin alƙiyama yallaɓai ya yi sata. Wannan duk inda ya fito ba mutumin arziki ba ne ba.
Ba shakka wannan zai aikata, ido kamar na mujiya.
Da ganin idon wannan kun san ɓarawo ne. Ku kalle shi ku gani. Kai yanzu ka rasa inda za ka yi sata sai a gonar sarki? Sarkin da yake taimaka talaka suna ta yabansa, in an shuka ma ai talaka ake taimaka idan abin yayi.
Ya mai martaba, ya kamata wani a bincike shi sosai.
Ai wannan babu hukuncin da ya kamata an yanke masa in ba hukuncin yanke hannu ba. Tunda duk wanda ya sata hukuncinsa an yanke masa hannu, ko ba haka ba waziri?
Ƙwarai kuwa.
Gyara kintsi da kyau. A umarci Hauni ya yanke mai hannu.
Ranka ya daɗe. Allah ya baka lafiya. Na ɗan mori.
Ɗan mori.
Gaishe ka nake ranka ya daɗe.
A wannan bawan Allah a kai shi gidan baƙi a ajiye shi.
Dan mori, sarki ya umarci ka kai shi gidan baƙi.
Ranka ya daɗe.
Sarki ya yafe.
Kai shi masauki.
Sarki ya yafe ma. Sarki ya tausaya ma ɗan talakawa. Allah ya ƙara ma san talakawa.
Allah ƙara sarki san
talakawa. An gama.
Dan mori, sarki ya ba da umarni a kai shi gidan baƙi.
An gama.
A kai shi gidan baƙi.
Allah ƙara ma san talakawa.
Allah ƙara ma san talakawa.
A daren sallah mace ta yi ciki, a daren sallah mace ta haife, a daren sallah mace ta koma, a daren sallah ba za ki tsaya ki ji hanji ba, a'a, a'a, ku ji na ya sauri nake na ga aljanna, daga nan wala kiri ya koro ki, wala kiri kanin kakata, na Fatima. Zo.
Yunwa na siya, da kuɗin bara na siya, kai ma sai ka je ka saya.
Raina a ɓace yake, amma wallahi da na zo kin yi min masai.
Allah mai gida.
A ni ai dan haka wallahi da abin da kika yi ba ta bari kai ba ta ba na haushi. Wallahi raina a ɓace taho. Dan haka da abin da kike yi ni ba ta ɓata min rai wallahi.
Malam, me aka yi maka na ɓacin rai kuma?
Yanzu wannan yaron ya rasa sarautar da zai bani sai ta tsintsiya. Ina matsayin dan uwansa guda, dan Allah ya sa ni, Allah ya sa sarautar ba kaina ta fada ba, ko? Ni in ni na samu sarautar na bashi a haka. Allah na tuwo, me ake da tsintsiya?
Ni ko malam, me yasa kake irin wannan abu? Ni fa ba na son.
Yo, ba gwanda ya naɗa ni rugub ba shugaban masu tafka a fada. Ka yi laifi a ce bulala 150.
Kai cin zali kake son ka riƙa yi? Saboda Allah malam, ai baka, wallahi tallahi in baka gode mutum ka goge da yawa azabarsa. Me yasa kake irin wannan?
A ci dambu, a ci dambu, wallahi ki kiyaye ni kin fa fara fa. Sai ana ɓangaren Muhammadiya a tafi ɓangaren jahiliya ko?
Gaskiya malam, ni dai zan gaya maka gaskiya, ban yarda da wannan hali da kake ba. Ya za a yi saboda Allah da Annabi? Wannan bawan Allah ya taimaka mana, ya rufa mana asiri, ya ba mu mazauni, har fa sarauta ya baka, dan dai rashin godiyar Allah.
A Kin zo kin da kin baro kauye kin zo nan kina cin dubulan da alkaki saboda baki gaji mulki ba ko?
Sannan kai da ka gada.
An baro uwa tana sarfi a ƙauye. Na ɗauko ki na kawo ki nan cikin maraya. To.
Na ji, na gode. Kai dai ka shiga uku wallahi tallahi, da kashi a gindinka ka bari ka tafi goge kashin gindin wani. Ka manta nan kwanaki kai masa satan carbi a masallaci aka tsine maka, kana ji kana gani kai shiru, abun kunya fal gindi ka yi shiru, nan ka zo zaka fara wani surutu, wallahi ka ji kunya ka faɗi ba nauyi in gaya maka.
Allah ko?
Sosai kuwa.
To abin naki ai ya kai ga wannan?
Ni kake mun cin mutunci? Ai cin tuwon kishiya ramako ne, kuma dan tuwon gobe ake wanke.
Zaki bayani, Allah ya sa an karɓi mulki.
Eh, sai ka sake ni ka auro wata ba?
Yi.
A ai namiji ne kai, dan kai haka ba mamaki wallahi, ba abun mamaki.
Ke yanzu Duk cin hancin zama a wannan gidan da maikon da kike sha shine duk ya janyo wannan?
namiji ne fa kai. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Allah ko?
Eh.
Eh, haka ne, an manta da wahala.
Kai kuma ka zama kaza ba an ci an goge baki.
Dole ne in cin goge baki na.
Kaza.
Dan ni na gaji sarauta, dan na gada ne, kalle ni tare ba ta ka haye ba ne.
Ai na ka gada.
Daram.
Ai na ka gada.
Taririri Allah. Bari za ki gane kuranki sai ranar da na karɓi mulki.
Ni ai ya sa Bazawarin dariya.
Tara ki nake yi. Wallahi wannan fika tsaye din ba zan zauna da ke ba.
Yau kar ka zauna da ni mana. Kar ka zauna da ni, dama kai kake cinye abincin gidan nan, kowa ya gani ya gani duk na Ba kyakkyawan
A eh, to da to da abin da kika ci zaki ne. Ai tsinuwa ce ta tabbata a gare ku.
Akan ka dai lahu a gare ka.
Wallahi tsinuwa ce.
Wallahi tallahi kai dai ka shiga uku, to bara in gaya maka malam, wallahi tallahi duk abin da za ka yi in je akan mai martaba ne, wallahi tallahi ni ba zan ga bakin sa ba. Fari tas yake in gaya maka aure na kaman auduga. Dan haka ka ƙari bambamin ka, ka ƙari bala'in ka, duk akan ka zai ƙare, ka ji in gaya maka.
Allah ko?
Lokacin ka an zo an zaƙe, an samu an sami gida mai kyau an zaƙe. Har da cin mutunci. Wallahi tallahi kai ka ji kunya ka faɗi ba nauyi. Wallahi tallahi in ya so in ka abin da kake nufi a zuciyar taka, in ka sami biyan buƙata ka sake ni ka auro wata.
Dole ne ai ba zan zauna da wannan zancen bawul din ba. A jiki da a rame. Kai Allah ya haɗa na da jaraba, Allah Allah nake in karɓi mulkin nan. Duk tara ki nake yi. In karɓi mulkin nan ni sai manyan mata zan zaɓa. Zan duba in gani a cikin. A rasa sarautar da za a bani sai tsintsiya a ban kwashe shara.
Kaga fa wannan wulakanci ne babba. Amma a yanda kuke da wannan bawan Allah bai kamata a ce an yi haka ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
A kai, sarkin fada.
Bakin wake.
Barka da zuwa sarkin fada.
Bakin wake, ya aiki?
Sarkin fada.
Barau?
Ya aiki?
Ina gajiya.
Muna lafiya.
Ya gida?
Madalla.
Ya hidindimu kuma?
Alhamdulillahi.
Masha Allah.
Ai ni gwanda ka ringa kira na da Barau ɗin nan, amma ni wannan mukami tsintsiya da me kama.
Wallahi.
Ya hakurin mu na zama a fada.
Kai alhamdulillah, haƙuri ai mun gode Allah.
Ganin ka muke cikin farin ciki ya dai.
Kai ai alhamdulillah. Bakin wake?
Eh. Sarkin fada.
Ban gaya muku ba.
Eh.
Malam Barau, kun san an mun haihuwa fa.
To.
To, me aka samu ne?
An samu ɗa namiji.
Eh.
To Allah ya raya.
Ko shine bayanin da na ji mata suna yi.
Jibi ne ma sunan Allah ya kai mu.
To.
Jibi ne ma Allah ya kai mu suna. Shine mai martaba ya bani wannan rigar ice in yi fita suna da ita.
Eh.
Jibin Allah ya kai mu ƙwarai, to saboda haka don Allah sai ai mun godiya a fada.
Eh.
Ka san na kun fi ƙarfi a fada.
Eh, haka ne fa.
Godiya mai martaba ne ya bani ita.
Ban yi tangan.
Sai ai mun godiya a fada.
Ka ganta fa?
Kai.
Har abada dai mutum sai ya nuna garanta. To tsinanne ne kai da zaka sa wannan? Tsine maka aka yi. Yau ko baka da gata, mu shi in ba zai iya ba mu sai mu yi. Ana ba nema ba a ringa kunyata a masarauta ba.
Wannan abun kunya ne.
To bari in gaya ma tarihin wannan riga. Allah ji kan marigayi, Allah ya ji kan
Dan Allah kar ka yi, ni ma ba kukan zaka sa ni. Kar ka yi dan Allah da
Allah ji kan marigayi. Ta ba ce akwai ranar da sarauta za ta lalace a ringa kyautar banza. Kamar matsayinka a fada a ce an ɗauki wannan riga an baka. Ko?
Ka to sai murna kake.
To in dai ba mutum ya abin kunya a gari ba, to ne ma ake yi mishi ritaya. Shine in ka ga abin ita ke daman wannan shegiyar riga kenan.
Ka duba ka ga wuyan rigar nan dan Allah dan.
Kai abin kunya a baka a zagaya da kai. Babba ya laifi a fada. To ina jin gargaɗi yake ma, mu kuma muna son ka. Ba kuma za a sauke ka da kan mukamin ka ba, kana nan. Amma wannan riga idan ka sa ta ka kama kanka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah shi taimaki sarki. Allah shi taimaki sarki. Allah daɗe da ran sarki. Allah karya makiyan sarki. Allah ya kiyaye kada kiyayewarsa. Allah ya kare kada karewarsa. Allah ya ɗayyaba zuri'a. Ranka shi daɗe. Allah shi kiyaye kada kiyayewarsa. Allah ya kare kada karewarsa. Allah ya raba ka da sharrin makiya. Ranka shi daɗe, abin da yake tafa da ni. Sarkin fada ya zo ya same ni a gida da wani al'amari wanda ban ji daɗinsa ba. Yake gaya min cewa kai mishi wata kyauta wacce shi gaskiya ko shi zai yi wannan kyauta zai yi fiye da ita. To kuma na ce banda abin sarkin fada, wannan riga da aka baka ai ɓangaren sarauta ce. Riga ce ta girmamawa, ba riga ce ta shiga gari ba, riga ce ta mulki. Dan ɗan uwanka ne shine zaka gaya min irin wannan kaza da kaza, ta inda ya fita ba ta nan yake fita ba. Wai ka ware shi ya fuskanci ka baka son sa a fada, sai ka daidaici riga mara kyau ita kake bashi. Wai wannan riga daga wanda ya yi abin kunya za a gewaya a gari da shi sai wanda aka yanke wani hukuncin kisa. Ka ganta, wai dan haka rami ma zai iya binne saboda bakin ciki. Na ce to ga alama dai sarkin ba da tabuwa kai, ya ce a'a. Shi dai yana jin kunya ka ba zai iya dawo ma da wannan kyauta ba. Shi ne ya ce tunda ni mun fa kusa da maka da ita kyauta dai ya gode, Allah ƙara gaba.
To dakata Tsintsiya. Wato abin da nake so shi lamarin duniya duk mai wucewa ne kuma dan haƙuri ne. Ina fata dai ranka bai ɓaci ba bisa abin da shi sarkin fada yi.
A ni bai ɓaci ba.
To alhamdulillah.
Na zo ne in gaya maka matsayinka na ɗan uwana ka rinka sanin irin wanda ya kamata.
Ba komai, alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da kai, dole duk inda aka ce ga sarki irin wannan ya zama na wani abu ne wanda ko da yaushe zai iya faruwa a kansa.
Wannan haka ne.
Kuma su waɗanda suke ƙoƙarin su riƙa aikata irin waɗannan, mu ko da yaushe fatan mu su gane kuma su riƙa yin haƙuri da irin matsayin da Allah ya bar su, ba don baya son su ba. Kuma dukkanin kyauta kowace iri ce idan ka ga bawan Allah ya yi wa 'yan uwansa, to yana ƙoƙarin ya sa su a hanya ne su ma su gane za su zauna da 'yan uwansu musulmi duka baki ɗaya. Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da kai Tsintsiya, ka je ka ci gaba da amfani da wannan riga.
Godiya nake yi.
Ko kai ma
A ina ai ni wannan riga ma ta yi min nisa nesa ba kusa ba. To godiya nake yi. Eh, godiya nake yi. Kaga ina zuwa gida sai in yafa ta. Eh, na barka lafiya.
Wannan bakin ciki da me ya kama saboda Allah da Annabi. Haka kurin ka riƙa ɗauko mutane magana saboda Allah da Annabi. In an hana shi wannan sai i koma wancan. In an ce bari a nan sai i koma wancan. To shi kaɗai zai ƙare wallahi, ba ruwana. Wallahi.
A ci dambu abin ya kai har da yi da miji in ya fita.
Malam, ka san me nake cewa? Kuma ba zan yi magana ni kaɗai ba sai ka takura mu?
Ni kaɗai zan kare akan na neman sarautar? Sarauta wasa ce, dan na gada ne ni fa ba taka haye ba. Kin gane ko?
Ka dai ƙara ta can ba da ni ba. In kai yayi mu masifar ka sai ka zo ka sauke a kaina.
Garata ina zan garata? Hmm?
Me ka shigo ne yau?
Ke barin gaya miki. Ki shiga hankalinki ba. Ki fa shiga hankalinki ba.
Tsaya dai in tashi.
Ki saurara. Saurara ci dambu. Na ɗauko ki daga cikin ƙauye kin zo kina jin daɗi shine za ki ke
Kai menene?
Kalle ni sarai ki gani.
Menene? Shi ne ce menene kai?
Ki
Ai kowa asalinsa ƙauye da kare da doki. Ka ji in gaya maka.
Amma na a masarauta kike ko?
Malam.
Yalla ban mata gagara.
Wani irin yallaɓai ina ka samo
Hattara dai ba, hattara dai a ci dambu.
A ina ka samo yallaɓai malam da
Jinin sarauta ne ni gaba da baya dan na gada ba taka haye ba.
Wai da ka samu aka baka wannan abin da shikenan kuma kake zakewa, me yasa kake haka?
Baki sani ba?
Ni ban sani ba.
Saboda an gaji tsiya ko ba a sa ran da za a ci gaba.
Duk dai gadon tsiyana ba a ce maka da yau ubana saci slippers a masallaci ba.
To, sata ai baiwa ce ba kowa Allah ke ba.
Ai kai abin kunya ya kare a gindinka.
Eh, da aka yi ne.
Sata a gindinku. Maita duk ku ne. Ni ban da kaddara ba me zan san aure
Duk da haka kuma mu muke mulkin garin ba? A daɗe yana yi sai gaskiya gadon ar sai fa na ramin kura sai ya yarinya.
Kuke mulkin Ɗorin dosano dai. Ɗorin dosano
Aw Allah za a buga min tambari da kakaki da algaita.
Tambarin me? A ina? A haka ne kake?
Ke fa kina can uwa tana tarbe.
Ciki kamar ƙwaryar goge.
Aw Allah.
Fuska kamar an taka kashi a titi. Kai ka ji mai gida ina jin baka taɓa ɗaukan madubi.
Amma kin san ko giwa ta kasa ta fi ƙarfin kiyashi ya jagawarta mara kunya fitsararriya.
Rashin kunya da fitsara mutunta ne wanda ya
Kan ba ku wannan leban ya haɗe da nasaba da ragasa.
To bismillah mana kai da ka
A ci dambu za ba ki gane kuranki.
Wallahi sai dai ka gane
Ta inda kika fito ta nan za ki shiga.
Ai da mata inda nan mutum ya fito ta nan yake nan babban baka kadara.
Baka kadara ta nan Shiga tabo ki labe. Wallahi shiga na tsaya tabo. Yanzu za ki fita ki ban min gidana. Shi isa aka yi yau ki a ganjama ko? Bari ki gani.
Kai kuma ba kai da kake da kiban da bai kafi ba ga gani ba.
Rubun jabon mugun duka ko na lahira sai ya ji ka. Har yan matsiyata. A tafi ko? A ɗauka ai gaba. A kai wa uba ya san yadda ya zauna a can. Ga kaya.
Malami kai wannan wulakancin?
Ki ta inda kika fito cuta ta aka yi aka bani ke.
Ba ni kayana.
A cuta ta aka yi aka bani ke.
Ba ni mayafi na.
Gashi ai gaba. A ɗauka ai gaba.
Wa gado na da zan
Wannan murzanin ba a gidanku aka siya ba. A kwaɓe man shi.
A to ni kuma zan Ai akwai ma ladan aure ne ba zan kwaɓe ba kuma katifa ta ma.
Kwaɓe, kwaɓe, kwaɓe. To shi kenan ya zauna a matsayin cimanin takaba tun da kin gaje ni tun kafin in mutu. Ai gaba har yar matsiyata. To ya za a yi? Ina son ki iskancin ki ne ke damuna Allah Allah da.
Ai ba wani abu Allah.
Ka dai yi bayani yadda ya kamata.
Barkan ku da asuba.
Jakadiya?
Na gaji.
Muna lafiya?
Madalla.
Madalla.
Baƙin wake ne?
Yaya?
Mutanen gida.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya ayyuka?
Da godiya.
Madalla.
Sai na ji saƙo.
Amma jakadiya ba wani abu ba ne ba. Kin san an ce shi komai sai da ɗan gari akan ci gari.
Wannan haka
Ko ba gaskiya ba. Kuma kin san yadda aminantaka ta take ni da tsintsiya. Kuma shi ya san yadda muke ni da ke.
Wannan haka.
Shi ya sanya ya same ni duk ya mini bayanin komai da komai, kuma ni na ga cewar ya dace ke ma a sako ki cikin al'amarin ki ciki sha. Domin ita harka yanzu ai sai da alwajudu ko kuwa?
Wannan haka yake.
Yawwa. To duk dai ba ni kwane-kwane za mu ta yi kan wasu manganu ba. Abu ne dai kan wannan abun da na ɗan so fara gaya miki.
Tunda ka gama bayaninka zan mata bayani.
Za ka yi mata ko?
Eh.
To abin da nake so da ke jakadiya, a ba da haɗin kai. Yawwa, saboda yanda Allah ya miki sura haka bai kamata a ce kullum kina baya ba, kamata mun fi son mu ga kina ɗagawa.
Ina jin ka.
To duk dai ba wani ɗan shige da fice za mu yi ba. Harka ce dai ta samu, ke ki samu mu ma mu samu kamar yadda na gaya miki.
Waye baya son ƙaruwa?
Yawwa, ka ci yar gari. Ba cikin kuyangi ba ta biyo ki ko? Saboda sirri ne fa abin. Ba ma son kowa ya sani. Kin gane ko? A samu sarautar gidan nan kin san asalinta. Asalinta kin sani ba ta su yallaɓai bace.
Ci gaba ina
Wane yallaɓan tukunna?
Mai martaba mana na yanzu.
Ba
Ai kwata suka yi. Ka rinka duba. Kwata suka yi. Kin san sarautar ainihin shi mahaifin tsintsiya a hannunsa take. Kuma aka dan samu saɓani wanda shi tsintsiya ya yi tafiya. To tunda Allah ya sa ya dawo, ina ganin ke ma kanki ai mai ba mu haɗin kai ce.
Duk ni fa ban gane bayanin da kake ba, kana dudunkule min abubuwan. Ka fito ka ware min magana abin da kake nufi in sani.
To mu sarautar ce wacce ake a yanzu ba ma jin daɗin ta.
Kawai muke so tsintsiya ya hau, kuma ni ina bayansa.
Me ka ce? Lalle ku kai ka cika ko kai ne bakin wake. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
Ki wa Allah, ki wa Muhammadu Rasulullahi.
Shi isa kake ta leƙe-leƙe da kake cewa ko kuyangu sun biyo ni?
Ki ƙasa ƙasa.
Eh?
Sirri ne fa wannan.
Yanzu kai ne babban munafiki, babban maciyin amana na farko a duniya. Ni za ka iya tara ka tare ni da wannan magana? Eh? Ka tuna lokacin da aka kawo ka gidan nan ƙirji a kirkirge, jijiyar jiki duk ta fito raɗa raɗa ciki duk ta tana? Eh? Ka shigo gidan nan an kawo ka gurin fulanoni ka nemi share-share, ka samu fada ka shiga da ƙyar har za ka zo ni ka tare ni da wannan magana. To ni ba zan iya cin amana cikin gida ba. Ba zai yiwu ba. Iya ta'adin wuka. Baki duk miyan kuka. Har kai za ka zo ka tare
Ka gaje ka.
Ai bai kamata To shikenan,
Tunda akwai wasa.
Ba wata magana.
ina zuwa shikenan.
Ni wallahi
Jakadiya, a nemi ruwan tulu, jakadiya mai sanyi a sha.
Je ka za mu sasa.
A nemi ruwan tulu.
Je ka.
Ka.
A je.
Sai ka ce wanda aka buga kara ya fito saboda tsananin ƙauyanci.
Ka
Ka zo ka ci tuwon dawa kai ya waye. Za ka yi mana fitina.
Kin gama da shi ba.
Ka gani ba wata magana da za ka ce mu.
Irin ku nake.
Eh? Wane irin mu kake so kai da a ce kai kai ni ba wata magana da za ka gaya.
Ni ba a cikin wannan bayani. Sanya zuciyarki.
Ka shigo cikin gidan nan kan gidan nan mu bai gaji Bai gaji haka ba sam.
Salamun ala haba jakadiya. Ki iya tunawa ba.
In ci amanar sarki.
Duk cikin jakadan sarki ba wacce ake ji da ke.
Amana ce fa. A'a.
Ko ba wacce ake ji da ita sai ke.
Ina.
Ni shawarar da na kawo a nan. Ni ɗan nan jinin sarauta ne. Ko ba haka ba? Kuma za mu duba mu ga waɗanda suka kwanta dama za a tada su.
A ina jinin sarauta yake a ina?
Kamar ke a matsayinki ina zuwa.
Ni ban samu tarihin ka ba a cikin tarihai na iyaye.
Ba a yi miki bayani ba? To ai da babana da shi sarkin da uwar sarkin da ita inna masoro da ta daɗe a dahira.
Sai dai nan gaba.
Ko ba haka ba? Duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ni dalili laifi na yi daga kai markaɗe. To shi kuma sai na tafi ina kuka, na tafi ina kunkuni, sai uwan mu ta mugun baki. Ta ce to in Allah ya yarda sai ya riga ka zama sarki. Shi lamarin duniya a sannan a hankula yake. Abin da isa ya zo miki wannan ka tobara gaba ɗaya ba bayani dole ki rikice. Allah ya riga ya rubuta za a yi zamani da yawa, za a yi sarki 10 zamani 10. Ke ɗin nan Allah ya miki baiwa wacce baki san da ita ba. Ko za a kashe mu, ko za a ɗauke mu a samu a tukunyan mai tana ta farfasa, mu ba za mu daina ƙaunar ki ba. Za ki zama matar sarki.
Wane sarki?
Sarki dai wanda kika sani.
Ni?
Eh.
Ni ko me ya haɗa ni da matar sarki? Ni ina jakadiya.
To in banda an mai da ke Bakin ciki ake miki aka sa ki a jakadiya, amma tarihi ya nuna za a haifi wata ya alaman take-takenki da misalanki duk ya taho a cikin littafin tarihin gidan wannan sarauta.
Wannan ai mafarki kake.
Ita inna masoro ita ta wannan jawabi, kin san kuma inna masoro boka ce, wa balukur ramra tana buga ƙasa wa akabirum tana ba da labarin abin da zai afku daga wannan zamani zuwa wannan zamani. Inda ba dan inna masoro ta yi wannan jawabi ba, wallahi da ɗaya na akabirki da ban waya muke ba. Inna masoro boka ce shadidan matsananciya, ba a taɓa samun wata ita ce fa take riƙe da kamban tsafi duk sati 2 3 ba kya jin tambari yana bugawa da kaɗan dam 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 dam. Saboda haka bayani ya nuna kar ki ji tsoro, kar ki gaya kowa za a kashe ki, za a sa miki magani. Idan matan sarkin nan suka ji labari kin shiga uku.
Ni so nake ka jaddada min ta ya za a yi wai ni
Na yi mafarkin inna masoro salasata amru fi kulli yaumin wa fi kulli lailatin, cikin kowane dare da kowace rana tana gaya min zaujatuka jakadiya, zaujatuka zakadiya.
Ni ɗan?
Inna masoro ta maimaita wannan kalma su uku, ta yi rantsuwa ta ce wallahi sun matallahi da kai Barau da jakadiya za ku yi aure.
Au kai ne sarki?
Eh, ni zan zama sarki. Na ce to ya za a yi inna masoro in zama sarki? Ta ce kwantar da hankalinka, ka ɗinke bakinka da zare da allura, ka zama kamar buhu wanda aka ɗinke shi da basilla.
To wai tsaya yanzu me kake so tukuna?
To al'amari an tsane mu a gidan sarauta gaba ɗaya. Na gaya wa sarki wannan jawabi ya harare ni, ya min tofin alatsi ne, ya min naɗin tsintsiya, ina tsiya ina tsintsiya. Ni ba gwanda a sa ni rikici gabji ba mai dukan mutane in sun yi laifi sarkin tafka.
Wannan haka ne.
Saboda haka idan kika ba mu haɗin kai da addu'a da shiga malamai da shiga bokaye, ai in so so ne amma son ka yafi.
San kai ya ko ba ga da arziki a garin wasu.
Gwara a garin.
Kullum kin ta daɗewa kenan kina gyara gaba gyara baya kina buɗa. Kina da kamanni masu kyau. Matan sarkin nan da me suka fi ki? Eh, ki ringa zuwa kina ƙasƙantar da kanki. Kin zauna kin isa aure ba a yi miki ba mai da ke baiwa. Ta ce to.
Kuma asalin ka uwa ta 'yar sarki.
Eh, ta ce inna Masura ta ce tana jin daɗin kiyamar lainan nan da kike yi. Ta ce a ci gaba.
Yanzu amma abu guda ɗaya, tsintsiya. Ni tunani na guda ɗaya da nake, yaya za a yi ina zaman jakadiya amana in zo in ci amanar sai. Yallaɓai, bai kamata ka riƙa hawa dokin nan. Ina kai ina hawa danda. Eh, shi baya jin linzami. Idan ku haukansa ya tashi sai ya riƙa zabura. Kaga sarki da ya ji an ce jiya hawan nan da aka ka hau bai ji daɗi ba. Ya kamata ka daina.
Ni gaskiya kin sani, ni gaskiya dokin abin da yasa kawai nake son shi saboda farin doki ne.
To, ka san rayuwa ku 'ya'ya ne daman na alfarma. Dole ne ku to gimbiya ita kuma me ta ce?
Ni sai wannan zancen alkyabbar da aka.
To, na gaya wa ai mai martaba. Ya ce a kayan nan da aka aiko da su sarkin Pakistan ya yi mai aiki. Da wannan kwarkwarar da ya haɗo mai, to shi ne aka ce. Ya kamata na ce a zaɓin miki fara mai kyau an mata ɗinkin alhariri. Za ta dace da ke. Halifa, ai sai a ɗauko maka wani asuran garki ya fi.
A ni gaskiya dokin da babu kyawa ni shi nake so kawai.
To ai shi To ai me kake ci na baka na zuba kwana nawa ne?
dingawa.
Wata ran fa kai fa za a yi wa ma fadancin. Yi in Allah ya za mu gani. Yi baka ga yadda yar uwarka take ba yanzu tun alkyabba ce take ta fama ta ce fara alkyabba take so. To kaga da ta kwantar da kai ma har an kawo daga ƙasar Indiya a kyautar da sarkin Pakistan ya yo mai.
Ni wannan
Gashi an zaɓa mata fara.
To ni wannan bakin dokin da aka kawo babu daga ƙasar gabas shi nake so saboda ya fi su lafiya.
To shikenan sai a gaya mai martaba ai.
To yaushe za a kawo mini?
Haba gimbiya, ki kwantar da hankalinki. Saboda mai martaba ya ce ba zai cika muku wannan alkawari ba sai ranar da kuka sauke Qur'ani, ran da za a yi gagarumin biki a fada.
Sannan za a ba mu?
Sannan za a yi miki kyauta ta musamman, sarƙar ki na nan. An yi miki adon alkyabbarki da komai da komai da takalminki.
To ni doki na fa ai.
An haɗa Kai dai doki ne ya dame ka. Eh, kai an gaya maka duka kwantar da hankalinku, ba ni nake muku fadancin ba, duk abin da kuka ce ai ni zan muku tun da ku ai na waje na ne, duk gidan nan wa nake wa ƙoƙarin ku samu wani abu in ba ku ba. Duk ku kwantar da hankalinku.
Allah taimaki sarki.
Gaishe ka waziri. Gaishe ka waziri.
Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum salam.
To kamar dai daga aka riga aka sani, yau da safe yara wanda har da ma Khalifa da Gimbiya a ciki, Allah ya sa an yi murnar saukan karatun Alkur'ani. To saboda haka ne za a iya jin mata ma daga cikin gida suna ta murnar su. Shi yasa mu ma muka haɗa wannan taro na jama'a na imu imu na cikin gida saboda a zo a yi murnar wannan karuwa da aka yi.
Kai daidai waziri.
Dan ba karamar karuwa ba ce. A ce yaro kamar shi da kanwarsa Allah ya sa sun sauke Alkur'ani. To sai dai mu ƙara addu'a Allah ya sa wannan karatu da suka yi ya zama mai amfani a gare shi.
Amin.
Mu nan kanmu Da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Amin waziri. Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ya ƙara wa ƙasar mu arziki.
Amin.
Da zaman lafiya.
Amin.
Dan sarki da
A gaishe an gaishe ka waziri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Gaishe ka Gaishe ka. Gaishe ka tsintsiya.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Gaishe ka tsintsiya.
Bayan wannan godiya da na yi ga Ubangiji, zan ƙara bayani akan abin da waziri ya ambata. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan bayani da ya yi, kuma ina godiya ga shi wazirin kansa.
Gaishe ka tsintsiya.
Wallahi jama'ar fada, Da mutanen ƙasa da za su ga irin farin cikin da nake a cikin zuciyata, da ba su iya ƙirga shi ba.
Gaishe ka.
Na rantse da kogin Nil da Bahar Maliya za su ringa ambaliya kamar yadda farin cikin zuciyata yake yawo a kuroran ko ina a biranen raina. Wallahi da duniya ruwa ya cika ta tsawonta da faɗinta.
Gaishe ka tsintsiya. An gaishe.
Ba zan iya kai farin ciki ko ina a cikin zuciyata ba, domin daɗi na nema ya kashe ni, ‘'ya'yana na kaina.
Gaishe ka.
Mallaki na, jinin jikina sun sauke Kur'ani daga bagar hannasi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara tabbatar mana da wannan alheri. To jama'a, saboda farin cikin wannan biki da ake yi na murnar sauke karatun Alkur'ani da yaran nan suka yi, ni ma na taho da tawa gudunmawar, domin an ce yabon gwani ya zama dole. Duk mutumin da ya sauke Alkur'ani dole a kira shi gwani, kuma yabansa ya zama dole. Saboda haka ban ɗauke kowa ba, wanda ya ga zai iya haraka mun, to bismillah, bayan na gama baiti na ka iya kawo wani.
A gaishe ka.
To jama'a, zan kwararo ta.
Sannu sannu Halifa, jinjina muke maka, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Na yi roƙon Allah zan yi waƙa haka, na yi salati gun Mustapha masoyin mu duka, na yi salati gun Mustapha masoyin mu duka. Duk kulawar mu tana kan Halifa ku sani, san ba za mu bari ko kuda ya cije ka haka, san ba za mu bari ko kuda ya cije ka haka. Kai ka zam ɗan sarki mai kulawa da sani, duk al'umma ta garin ku sun amince da haka, duk al'umma ta garin ku sun amince da haka. In kana kan doki ko kana yin tafiya, ba rabewa ai kai kamar mahaifinka duka, ba rabewa ai kai kamar mahaifinka duka. Ya amintaccen da kai muke ba ajiya, sanda duk muka so za ka ba mu mun san da haka, sanda duk muka so za ka ba mu mun san da haka.
Na tsaya ma lallai kai ta yi yara sani, yau sarauta ta ciro ki babu jamin yi maka, yau sarauta ta ciro ki babu jamin yi maka. Rabbana shi ne ke yin sarauta ga wani, in ya baka yau babu wanda zai ja da haka, in ya baka yau babu wanda zai ja da haka. Gimbiya Raliya yar uwata ta ciki, in ta je ka yau babu ja kyauta za ta maka, in ta je ka yau babu ja kyauta za ta maka. Don kuna hange ta ta riƙe wani masaki, to matsa ka wuce can wurin ta na saka ka, to matsa ka wuce can wurin ta na saka ka.
Ai ruwa nan ɗebo wanda sarki ya kasha, zani kawo masa don ganin yana son mu duka.
Zani kawo masa don ganin yana son mu duka. Kayi waƙa mai kyau daga nan har Habasha. Babu wanda ya yabi Halifa tamkar ka haka. Babu wanda ya yabi Halifa tamkar ka haka. Mulki na hannunmu don mahaifinmu yake. Duk abin da ka so mun tsaya a yau za mu maka. Duk abin da ka so mun tsaya a yau za mu maka.
Sannu sannu Halifa, jinjina muke maka, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Sannu sannu Halifa, jinjina muke maka, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Sannu sannu Halifa, jinjina muke maka, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Sannu sannu Halifa, jinjina muke maka, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa, inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Tsintsiya, jakadiya. Lafiya dai?
Lafiya ba lafiya ba, ranka shi daɗe.
Ya aka yi?
Magana ce take tafa da mu ingantacciya.
To.
Haɗin kanka shine abin yadda a tare da mu. Ko ba haka ba?
Na'am.
Al'amari ne ya taso game da fadan nan ta garin nan.
To.
Ko ba haka ba?
To, ina
Ku ne manya a fadan nan, amma ana aikata wani abu ba tare da sanin ku ba. Bakin iya dai imu imu wanda muka shafi jinin sarauta mun san da wannan, kuma da yawun ma ake yi.
Kwarai ka.
To wai tsaya, wace fadar?
Ye?
Wace fadar?
Wannan da ya fadar da ka sani.
A fadar mu lafiya.
To zaman doya da manja aiki. Mai da rana kallon
Kaga to ni ban gane abin da wannan magana take nufi, me gaskiya al'amari?
Kai mai bayani.
Abin da nake so ka gane shine haɗin kanka muke nema. Domin duk mai son ya zauna a fada lafiya dole sai ya bi haɗin, sai ya nemi haɗin kai da mu. Mu kuma mun nemi haɗin kai da shi. A taƙaice muna so mu hambarar da mulkin sarki.
Lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsintsiya, jakadiya, kan ku ɗaya kwa?
Sai ka ce wata shedanu wannan dogon.
Kai wani abu ya samu kanku, amma wannan kalmomin.
Kana mamaki ne?
Jakadiya gaba ɗaya ita ce mai kula da kulle-kullen da za mu shirya a gidan sarki.
Ni har in taso da kaina
Amma kai baka da mutunci wallahi. Sarkin na faɗan wanka ne.
To, na ji.
Ke kuma ki jakadiya, yanzu duk amincin da aka amince da ke a gidan nan mai martaba. Irke ki hannu biyu, baki rasu baki an riƙe ki hannu biyu.
Kuma kai.
Amma dan cin amana da ke za a kulle wannan abun.
Ko da kafa ta
Kujera.
To wallahi ba da kujera ba.
Kujera.
Wannan cin amana ba ta kujera don ban gaje ta ba.
Kaga kujera, kaga ka fa shiga taitayinka. Ba fa tsoron ka muke ji ba. Dan mun zo mun gaya maka wannan dole ne ka bi mu a yadda muke so.
Yau tun da ya ga ya taso ni kaina da kafa ta ai ba sai ya nemi ƙarin bayani.
Idan baka bi mu ba, Wallahi idan baka bi mu ba ka shiga uku.
Ke jakadiya, billahi da za ila illa ki shiga taitayin ki.
Wannan abu
Wani irin taitayi sai dai kai ka shiga.
Amma kin ci amana wallahi, ni kujera ba za a yi wannan mu'amala da ni ba.
Kai ka faɗa.
Kuma wallahi wannan shiri kamar sarki kamar mai martaba ya ji shi.
Au Allah.
Wallahi kamar ya ji shi ne, kamar a kunnen sa.
Eh to sai kai fata Allah ya kai Allah ya kai ka gaban nashi.
Wallahi kamar ya ji shi.
Ko ka ki ko ka so sai mun kafa mulki a garin nan.
Ni yanzu so nake in ji waya ake ciki tukunna.
Ke dai jakadiya, billahi da za ila kin ci amana.
To ni yanzu kawai magana guda ɗaya da nake so. Ni haɗin kai kawai nake so ka bamu. Ko kuwa wannan duk magana ce ba ta tona-tona ba.
To yanzu me zaki ce mun ma? Me zaki ce mun?
A'a, ai Ka ga daga da kali.
Ai ba wani abu da zaki ce mun. Ba wani abu da zaki ce mun.
Ko matattakala ce kai.
Abin da duk mai martaba yake miki, kin rena.
Abin da muke so mu mun riga mun shirya.
Ai ba abin da zaki ce mun, wallahi tallahi ni kin bani mamaki.
Haba haba. Abu ne mai sauƙi fa kai da muke neman haɗin kan.
Wallahi tallahi kin wallahi kin ba mu dai mamaki. Wallahi.
A'a, yaushe? Eh. Bayan
Ai ba abin ah inna lillahi. Jakadiya, jakadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kujera, ina za ka kai?
Jakadiya, lafiya ki kalau fa?
Ina cikin gidan nan za ka yi.
Jakadiya.
Ina za ka je? Kujera ni ya ce ina za ka
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na shiga
Abin da kake so
Kujera. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Me yake faruwa?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kujera.
Yanzu yake
Wasu sharri kenan da zaki mun, jakadiya kenan?
Kujera.
Sharrin da zaki mun kenan? Tsintsiya?
Ka isa shaida ko a gaban sarki.
Sharrin wato
Na gani da ido na.
Ba ki da laifi.
Saboda kai da sarkin sharri jakadiya.
Wato dama abin da kake yi kenan.
Mun dan kira ya ja min yau.
Wai me yake faruwa ne?
Haka kawai na zo zan shige, wai sai ya kira na. Wai jakadiya ba mu haɗa a fada ba mu zo mu gaisa. Duba riga ta inda ya keta min haɗi.
Ih, ga tana rufe rufe, ba na son gani, daura zanin ki, daura. Daura. Ba ji daɗin hali ba kujera. Sarki ya ɗauke ka da mutunci da komai a fada. Yalla bai, wannan ta ishe ka shaida. Wato bayan daman kuyangi suna kawo abin nan ana zuwa tsakar dare.
Yake min haka ba, ba tun yau ba.
Kuyangi suna kawo ƙara ana zuwa tsakar dare ana damun su, ashe kai ne. Allah ya kama mana ta zurin gida an buga robar na. Allah Allah ya cuce ki, Allah Allah. Yanzu wannan abin kunya an yi wata ya za a garin Allah. Allah Allah ya cuce mu.
Ya keta min haɗi, ya cuce ni.
Shiru shiru, yannan baki aka cuta mu da gadiya an mu gaba ɗaya. Kuyangi ma na ta maɗayan labai. Duk dare sai an musu lalube.
Kaga dakata, ku dakata mun, ku dakata mun, ku dakata mun, yi mishi jakadiya.
Manya sun yi barna.
Dakata mun.
Ka rufe baki ko in sharara ma tafi.
Kaga dakata, dakata. Koma nan. Jakadiya. Jakadiya. Da Allah da Annabi, kin ji ko abin da nake so da ke? Ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki bar wannan magana. Kada mai martaba ya ji ta.
Yanzu ni yallaɓai an keta min haddi na ke.
Na ce ki yi haƙuri, ba ni na baki haƙuri ba?
To.
Ki yi haƙuri. Kada ki bari wannan mai martaba ji wannan magana. Idan ya ji wannan magana, ran kowa sai ya ɓaci a gidan nan. Kina ji ko?
To yallaɓai.
Kina ji ko? Ki yi haƙuri.
Yallaɓai, da girman kujerarka kawai zan iya haƙuri.
Ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki yi shiru, ki daina kukan.
Ni ba baƙin cikin da ya dame ni irin yadda ya riƙa jana har ya keta min riga.
Kin ji ko? Yi haƙuri. Ki daina kukan aka ce.
To.
Amma abin da nake so da ke, kada ki sake ki tona wannan magana wani ya ji ta. Kin ji ko? Tafi, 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 jeki.
A yi haƙuri.
Kujera, fada ba da iko a kanta. Gidan sarki kuma ni nake kula da shi. Saboda haka daga yau kaka ƙara shigowa.
Ka ji ko baka ji ba?
Allah kai, Allah kai.
Kai, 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 kai.
Dakata. Tashi ka tafi.
Tashi ka tafi. Lange-lange mai ramar keta. A lange-lange mai ramar keta. Da na bai kaga dai irin abin da yake faruwa.
Tsintsiya, ashe abin da kake faɗa min gaskiya ne.
To, in mun yi magana a ce kiyayya ce, ko?
Yanzu gashi na gani da ido.
Muna bakin ciki da abin da sarki ya yi. To don haka gwanda da Allah ya sa 'yan manuniya ta nuna, gashi ka gani.
Na gani kuma da idona.
Kai, la ilaha illallah, ce manya manya sun zama su ne 'yan laluba.
Ba dan fa kar kai sallama.
To.
Allah shi gafarta boka Salsaluna.
Baƙin wake.
Boka Salsaluna.
An yi kyakkyawar sa'a don yanzun nan mandulin Siru ya tashi daga nan wajen. Baƙin aljani mai kau da rayukan mutane. Me ke tafe da kai?
Allah shi gafarta boka Salsalina. Shi wannan bawan Allah da muke tafi tare da shi, amini na ne. Kuma kamar yadda ka sani, ita sarautar wannan gari namu, shi ainihin wannan bawan Allah su ne da sarautar. Saboda haka wannan sarkin da yake garinmu ya shiga ya kane-kane ya hakimci akan sarautar. To babban burinmu, kamar yadda na riga na sani, baka da wasa kan aiki. Shani yanzu magani yanzu. Na ce mai kwaman mu zo wajenka a taimaka mana da abin da za a yi shi wannan bawan Allah ya koma wannan sarautar tashi.
Baƙin wake! Ina so in sanar maka baƙin wake, kamar yadda na saba nake yi maka aikace-aikace, kuma ka san irin aikina. Wannan buƙata da aka zo da ita, sha yanzu magani yanzu ce an gama. Sai dai ana da buƙatar abubuwa guda uku, wanda muna neman fitsarin baƙin jaki guda uku, muna neman fitsarin kifi guda uku, muna neman kitson sauro guda uku.
To, ɗan uwa, ni ina ga wannan abu ai Allah gafarta boka, sai dai mu bar komai a hannunka kawai.
Wannan haka yake.
Eh, mu bar komai a hannunka.
Da wani taimako da za a yi mu a gaya mana.
Kawai. Mun bar komai a hannunka, duk abin da ka ce a yi shi za a yi.
Wa ya taɓa ganin waɗannan abubuwa da ka faɗa da idansa?
In ba ku ba.
Wace idaniya ce za ta taɓa gani a duniya? Sai ku manya.
Ai mun san ba za ku iya ba, da akwai yadda za a yi, amma da sharaɗi.
To.
In har za a sa imani a cikin wannan abu, to ni ba zan aikata komai ba a kai.
A'a, ai mu imani babu, in ma akwai to sai dai mata ya sara.
Wannan haka yake.
Kawai duk abin da za a yi.
Yanzu na tura ɗan mutsurulli mai koma.
Wai.
Zai kawo wannan abu. Kuma cikin gaggawa. To ina so ka zo nan raɗa maka abin da za ka dinga karantawa. Idan ka je ka zuba shi a garwashin wuta, a samu karagar da yake zama a turara a ƙasa.
To.
Ga abin da za ka dinga cewa.
To. Na gane, na fahimta.
A riƙe da kyau.
Za kuma a ga aiki.
Ai ni ba aiki nake buƙata ba.
To.
Abin da nake buƙata kawai shine in an hau wannan mukami na sarauta, ina son a bani wazircin gari.
An yi an gama.
A tuna da alƙawari fa.
Insha Allah.
A riƙe alƙawari fa.
Ai ba komai.
Ba damuwa.
Yanda na kawo shi in Allah da ni zan abu nan.
Ka ma zama tun daga yau.
Kuma a zo a
Eh.
Bakin wake.
Gaishe
Gaishe. Gyara, gyara.
Gyara kintsi da kyau. Tashin ka lafiya ɗan toron giwa. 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 Gyara kintsi da kyau. Mai mai da gidan wani kango. Ta mutu.
Lafiya. Allah, abin da ba da tafiya. Ya labai. Abin da ya ba mu mamaki. Sarki bai taɓa yin irin wannan.
Gaskiya kan mamaki. Allah sa da shi. Kaga da mai martaba take wuri kuwa?
Waziri.
Kana ganin mai martaba kuwa? Sai ka ce wanda ke gidan burodi? Kamar fa yana gindin tandar waina. Kaga da ke gumi kuwa?
Na gani waziri.
Inna lillahi wa inna, ni abin tsoro ba ni.
Kai ba na jin lafiya kaji.
Duk yanda aka yi sarki ba lafiya.
Tsintsiya?
Ba lafiya ba.
Mai wake?
Abin nan Ya kamata dai a yi bincike.
Bakin wake?
Ai, ina jin mai martaba daga gida ne aka bata mishi rai.
Anya kuwa mutum ya zo yana gumi haka?
To, da wani abu aka yi a fada zai yi bayani.
Ka san yadda, ka san zuciyar da saraki take.
Tunda kaga manya ko magana ba a yi ba.
Ka gani?
Amma ka duba fa rawanin har jike wai. Ɗin nan ya jijjige.
Waziri.
Wani abin da ya tuna.
Ina zaton bai da lafiya mai martaba.
To, Ba a kita
bai da lafiya.
Sarkin fada ba a saurin kawo saraki irin wannan mummunan kalami.
Subhanallah. To amma ina ganin abin da zai faru, zan je gida in gani ga abin da ke faruwa. Dan Mori, ka je ka faɗa wa liman, ka ce a haɗo malamai.
Kar a yi, don kar a yi abin ya zama laifi. Ba a san wacce ayar da za a je a karanto ba, ta je ta warware wani lakanin gidan sarauta.
Allah kuwa.
Ka san wata ayar ana karanta ta ne tana warware shiri.
Ka gani kuma kai da kawowa take.
Amma ni gani ne
Eh, ai wata ayar saboda ka san an yi gine-gine da wasu ayoyi, to wata ayar ita ce mukullin wata ayar kamar.
Sarkinmu yana fa da girma, babana akwai shi da himma, ƙasashe na yamma da muma suna jin daɗinsa suma, suna masa fatan hairi ya bar duniyan nan lafiya. Mai tausayi akan talakawa, shi dai bai kyamar kowa, shi bai so a takura kowa, lamarinsa da tausasawa, shi ya gyara mana ƙauyukanmu ya kawo tarbiyya. Bayan ya kai mana taki, ya ba mu kuɗi mu yi aiki, ya kai malamai masu yaƙi, don jahilin Kuna da za mu zuba shi a gona, ‘yan garinsa suna yin murna, kusan mun samu ci gaba a yau mu ba ma baya. Gwarzo ne kusan shi lallai, da ya zo yara na tsalle, har waɗansu suna kaɗa talle, ku ba mu zani ga kyalle, a raiye sai mu yi marhaban tare na saba ma sanya.
Assalamu alaikum. Sannu mai martaba. Sannu. Sannu. Ina jin dogon suma ne. Shege. To, ya za a yi? Ina jin bacci yake. Shege. Mun yi maganin mun yi kake mutuwa. Allah dai ya tsine maka. Sai ka mutu ka bar mana sarauta. Dama an ce a tona a saba'ina. Bari ka gani ka bar duniya daga yau.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau kai ne a nan?
Wallahi ni ne.
To ina Fulani?
Duk ba sa To, sun damu ne?
Ina su Fulani, ina su
Cutar ɗan uwa sai ɗan uwa. Sai yanzu nake gane kure na. Wani ba ɗan uwa na.
Bar mara lafiya shi ɗaya.
Yallaɓai sarki, sarkin musulunci guda ba lafiya a ce ba mai kula da shi. Ko masu bibita ba. Kaga jikin. Allahu akbar.
To ya ma za a bar mutum shi shi ɗaya ba shi lafiya?
Na jin Anya ba mayu ne suka kama shi ba?
A dole a san wanda zai rinka lura da shi. Daga dukkan alamu.
Innaka mayyituna wa innahum mayyituna. Innaka mayyituna wa innahum mayyituna. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. To ya zan yi? Kowa ya juya masa baya sai ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Yallaɓai sana.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
An bani ni kadai.
Me haka? Me haka? A sai ɗauka mutuwa yi. Wannan shashanci ne. Yi mana shiru, yi shiru.
To, ranka ya daɗe.
Sai an samu mutuwa ai.
To, ranka shi daɗe.
Tara mutane hankali.
To, ranka shi daɗe.
To. Sauka lafiya.
Yaga.
Yi mana shiru mana. A'a, sai an samu mutuwa yi. Ana sai irin wannan shashanci wallahi. A rinka wasu ke ce yara. Kuma su waɗannan dan shashanci sai a tafi mu da mutum shi ɗaya. Fulani! Jakadiya! Assalamu alaikum jama'a. To, kamar yadda aka riga aka sani, an tsaya an yi shawara, an ga cewa tunda mai martaba ba shi da lafiya, shine muka haɗu muka yanke hukunci cewa a ɗaura halifa.
Allah ya ƙara mai martaba.
Ya riƙe wannan kujera har sai Allah ya bai martaba lafiya.
Amin.
To kuma Wani abu Allah ya sa mun yi shi.
Allah ƙara mai martaba.
Amma bai yiwu ba, na san sai da goyon bayan kowa da kowa.
Allah ya taimaki waziri.
Na san ga sarkin fada ya ba da goyon baya, ga Baƙin Wake shi ma ya ba da goyon baya, Ɗan Mori, har ma da Tsintsiya.
Sun yi daidai.
To ba abin da za mu ce sai muna godiya.
An gaishe
Kuma ina kira ga kowa ga kowa, kowa da kowa da a zo a yi mubaya'a ga shi halifa, saboda ya yi abubuwa kamar yadda mahaifinsa yake wa mutane.
Allah ya taimaki halifa.
Yawwa.
Allah ya taimaki halifa.
Ba abin da za mu ce sai godiya. Wallahi alhamdu.
Assalamu alaikum. Da sunan Allah mai rahama Mai jin ƙai, amincin Allah shi ƙara tabbata ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin Khalifa.
Allah ya amsa.
Kamar yadda waziri ya jawabi, gaskiya na ji daɗi ga yadda kuka ba shi haɗin kai, domin haɗin kan in ba daga wurinku ba, ba daga inda za a samu.
Gaskiya.
Kuma in muna zaune a wannan wuri haka ba tare da haɗin kai ba, bayan da za a yi a ce an samu haɗin kan jama'a su ma na gari gabaki ɗaya, dole sai da
Allah ya ƙara ma son ka.
Gaskiya, kai gaskiya.
Kuma lallai na ji daɗin haɗin kan da kuka ba mu. Allah saka muku da alheri.
An gaishe ka. Amin da.
Kar ku ɗauka a matsayin ko don an zaɓe ni sarki. A'a, ba haka ba ne. Ku a matsayin iyayena kuke.
Wannan haka yake.
Wannan haka yake.
Saboda haka, don Allah, duk abin da kuka na yi ba daidai ba, ya kamata ku dinga kawo min shawara domin mu samu mu tare mu taimaka wa junanmu.
Allah ya taimaki Halifa.
Amma ƙarshe muna roƙon Allah ya ba mai martaba lafiya.
Amin, amin Halifa.
Amin Halifa.
Ina tsintsiya yake?
Shi daɗe Halifa.
Na magana.
Ranka shi daɗe. Allah.
Duk da dai kai ne baƙo a cikin wannan masarauta tamu, saboda haka muna neman haɗin kai gare ka, saboda kai ne baƙo kuma kana matsayin kawuna. Tsintsiya, wa wannan sarautar da nema alƙawari, to yau an tabbatar maka da ita, ka tashi daga tsintsiya ka koma ciroki.
Godiya yake. Godiya yake.
Godiya nake.
Godiya yake. Gaishe ka Ciroki.
Kamar yadda Halifa ya yi bayani, na ji daɗi, kuma a shirye muke za mu ringa ba da shawara wacce ta dace a wannan fada. Kamar yadda muka zauna da mahaifinka lafiya, Allah ya sa kai ma mu zauna da kai lafiya. Allah shi taimaki sarki, Allah kuma ya bawa sarki lafiya. To da wannan dama nake so ne wa Halifa addu'a. Allah ya taimake shi akan wannan riƙon ƙwarya.
Amin.
Allah kuma ya bawa mai martaba lafiya.
Amin Ciroki.
Allahu dan zatinka na roƙe ka domin Rasulallahi ɗaha Aminu. Allahu dan zatinka na roƙe ka domin Rasulallahi ɗaha Aminu.
Amin.
Ilimi muke roƙo a gunka Ilahu, sannan da san manzon ka ɗaha Aminu. Allah kiyaye sarakunan mu Ilahu. Allah kiyaye sarakunan mu Ilahu da ƙasar mu dan ƙaunar da kai wa Aminu.
An gaida Ciroki.
Sharri, bala'i, duk masifu Allah ka kiyaye duk bayin ka ya Allahu.
Amin Ciroki.
Allah ka taya Halifa riko.
Sarki ya gaishe.
An gaishe ka Ciroki.
Sarki ya
An gaishe ka Ciroki.
Tashin ka lafiya da tsoron giwa. Ka ga ƙarami mai halin manya. Shiga lafiya. Shigar ka lafiya. Sun kuye wankai.
Sauka lafiya.
A kai da babban baya goya.
Sauka lafiya.
Shigar ka lafiya. Shigar ka lafiya ɗan turan giwa. Sun kuye wasgai. Yara kinsu da kyau hattara.
Suna ina ne? Ga su can, ga su can. Su ne a can? To mu je, mu je, mu je kawai.
Lafiya kuwa?
Amma yanzu za ka ga lafiya. Za ka ga gidan ku nace.
Wayyo Allah, me ya faru? Wayyo Allah, mun shiga uku. Halifa mai kai musu. Wayyo Allah, wayyo Allah. Wayyo Allah, wayyo Allah. Halifa mai kai musu. Wayyo Halifa. Wayyo Allah. Wayyo Allah. Halifa, wayyo Allah, zai kashe ni, wayyo Allah. Wayyo Allah, wayyo Allah. Halifa. Halifa. Halifa.
Ya mutu. Ga shi bai dago ba. Ya mutu. Shikenan, shikenan, shikenan ya mutu.
Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa. Inda rai da lafiya mulkin ga kai za ka riƙa.
To jama'a, wannan shine ƙarshen shirin Allura da Zare kashi na ɗaya. Raba bawa da arziki sai Allah. An jefa Halifa da Gimbiya Raliya cikin ruwa domin Ciroki da Baƙin Wake su cimma burinsu. To shin sun yi nasara ko kuwa yaya? Domin ganin yadda za ta kasance, sai a nemi shirin Allura da Zare wanda Hausawa suke wa kirari da mai wuyar ɓata kashi na biyu.